Mai sauraro, Assalamu alaikum. Idan mace tana jego ko jinin al'ada, za ta iya ɗebe wa mijinta kewa?
Shi ma wasan sai malamai suka kasa shi kashi biyu, akwai wasa daga cibiya zuwa sama, akwai kuma wasa daga cibiya zuwa ƙasa.
Ana yin ƙabli ko ba'adi a sallar nafila? Idan ina cikin wata ibada sai na ga jama'a, nakan daina har sai sun tafi. Ina da laifi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبينا محمد نبينا بنور وادينا.
Za mu fara da gabatar da bayanai a game da alamomin tashin alkiyama kamar yadda suka zo a cikin littafin Nihayatul Alam, inda a yau malam zai mana bayani akan alama ta 93, bishiya da duwatsu za su yi magana domin taimakawa musulmi a lokacin da za su yi yaƙi da Yahudu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Alama ta 93 da 94 da 95 shi ne abin da zai faru a can ƙarshen zamani na ɓarkewar rigima da yaƙi tsakanin Yahudu da Musulmi. Kuma Yahudu sun san da wannan, shi yasa kullum a cikin tanadin makamai suke na ƙare dangi. Saboda hadisi da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi ɗan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ce tuqatilukumul yahudu fatusallatuna alaihim hatta yaqula al-hajaru ya muslim haza Yahudi wara'i faqatulhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce Yahudawa za su yaƙe ku, amma za a ba ku nasara a kansu, har dutse ya ce ya kai musulmi, ga Bayahude a bayana, zo ka gama da shi. Wani hadisin na Abi Huraira wanda Muslim ya rawaito, ya ce la taqumu sa'atu hatta yuqatilal muslimuna al-yahuda. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai musulmi sun yaƙi Yahudawa, fa yaqtuluhumul muslimuna, musulmi za su gama da su, hatta yahtabi al-yahudiyu min wara'il hajari wa shajar. Har a wayi gari ba Yahude yana ɓuya a bayan dutse da bayan bishiya. Fa yaqulul hajaru aw shajaru, sai wannan dutse ko wannan bishiya ta ce ya muslim, ya Abdallah, haza Yahudi khalfi, ta'al faqtulhu, illa al-gharqat fa innaha min shajaril yahud. Bishiya ɗaya ce tak wacce ake kiranta garqat, ita kaɗai ce ba za ta ce ga Bayahude a bayanta a zo a gama da shi ba. Kuma an ce Yahudu sun karanta wannan hadisi, shi ya sa ma suke ta shuka irin wannan bishiyar, suna ta shuka ta. Kuma garƙaɗ ɗin iri biyu ce, akwai mai rassa akwai kuma mai yaɗo. Akwai mai rassa wacce za ta yi rassa ta yi bishiya ta yi tudu, akwai kuma wacce take kwanta a ƙasa kamar yadda kargo yake yi. Saboda haka wannan abu zai faru amma a can ƙarshe. Yanzu kam Yahudu ai sun riga sun fi ƙarfin kowa ma a duniya, ba ma musulmi ba. Ba komai ya jawo ba, saboda kowa ya saki gaskiya. Su ko in ka saki rashin gaskiya, to wanda ya fi ka rashin gaskiya kuma shine zai nasara a kanka. Saboda haka tunda rashin gaskiya ake fama da shi, da cuta da zalunci da cin riba da zina da shan kayan maye, kuma su suke yaɗa a duniya, saboda haka su ne suke jagorantar duniyar baki ɗayanta. To amma lokaci zai yi da za a juya musu baya, kamar yadda muka ga kwanan nan ai ƙasar Amurka ta goyi bayan a mayar da birnin Ƙudus ya zamo shi ne hedikwata na ƙasar Isra'ila. Amma da aka kai abin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ƙasashe da dama wanda Isra'ila da Amurka suke ba su gudunmawa, suka ce ba su goyi bayan wannan abu da Amurka ta ɗauko ba. So da haka wannan sai ya karya lagon wannan mataki da Amurka ta yanke na cewa za ta mayar da wato embassy ɗinta zuwa Ƙudus, domin nan ne babban birnin Yahudu kuma shine headquarters su. To amma sai duniya gaba ɗaya har da ƙasashe masu talauci Wanda kusan Isra'ila da Amurka suna ba su gudunmawa na noma da na kiwo da na gudanar da mulki da na yaƙi da wasu cututtuka. Amma saboda wannan abin zalunci ne ƙarara, komai rashin insaniyarka da rashin mutuntakarka, ba za a zo a ƙwace wa mutum gida, a kore shi daga gidan, a mai da shi ƙofar gida, kuma a wayi gari a ce wai kai ka san da wannan tarihin, ba abu ne ɓoyayye ba, kuma a zo a ɗauki gidan da sa hannunka a danƙawa wannan. In kai wannan, kai ma ka san ƙasarka ma tana cikin matsala, domin kai ma ranar da wani ya kawo maka farmaki, ya maka irin abin da Yahudu suka wa Falastinawa, in za ka yi magana sai a ce ai ka goyi baya an yi wa Falastinawa haka, kai ma yanzu an maka haka, ana neman mai goyon baya. Saboda haka wannan alama ce ta cewa waɗannan alamomi da Annabi ya faɗa cewa za a juya Yahudu baya, duk da biyayyan nan da ake wa Yahudu da ƙaunarsu da zuwa ƙasashensu, to za a juya musu baya, har juya bayan da zai kai yaƙi zai ɓarke, kuma za a yi nasara a kansu. Duk waɗannan makamai da suke tarawa za su daina aiki.
Insha Allah.
Saboda haka sai an yi yaƙi irin na gargajiya za a yi, kuma sannan kuma za a yi nasara a kansu.
Haka. Allah subhanahu wata'ala ya dafa mana, amin summa amin. Yanzu kuma za mu shiga fagen amsa tambayoyi, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Nafi Ustaz na makarantar Tahfizul Qur'an da ke garin Kiru a jihar Kano. Ya ce ya sayo buhun alkama ne da arha, to kafin buhun ya ƙare kuma sai farashin alkamar ya tashi, shi ma sai ya ƙara kuɗi ya sayar a haka. Ya ce hakan ya halatta?
To, malamai sun ce babu laifi kana siyar da abu da tsada ya karye ka siyar da arha, ko kana siyarwa da arha ya tashi ka siyar da tsada yadda farashin kasuwa yake.
Na'am.
Abin da ba a so kai ka ɗaga farashin, ya zama rashin abincin a kasuwa shi ne ya jawo farashin ya ɗaga, kuma kana cikin wanda suka ɓoye abincin sakamakon ƙarancinsa ya zama cewa ya sauka. Amma idan abu ya tashi, ka siyar da shi yadda ya tashi, ba laifi kai ba tunda ba kai ka tashe shi ba. In ya sauko kuma ka faɗi ka siyar, ba kai ka sauko da shi ba. Shi yasa da aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da aka ga kasuwa yau a tashi gobe a faɗi, aka ce wa Annabi ya yanke farashi, ya ce inna Allah huwa musa'ir. Allah shi yake karya abu, Allah shi yake ɗaga abu. Saboda haka babu ruwana, ina so in fita daga duniya ba mai bi na bashi. Kada wani ya siyo kayansa da tsada in zo in yanke farashin da zai faɗi. Ko wani ya siyo kayansa da arha in yanke farashin da zai ɗaga, kuma kaga mai siye a nan ya cutu. Amma abin da aka fi ba wa mutum shawara, ba dole ba, ka zamo mai sauƙi a wajen siye, sauƙi a wajen siyarwa. Akwai lada mai yawa mutum ya zama samhan iza ba'a, samhan iza ishtara. Amma in farashin kasuwa ya tashi da kansa, kai ma ka ɗaga kayanka daidai wannan, ba laifi kai ba. Haka in ya karye, kai ma ka karye ka sako wannan, ba laifi aka maka ba. So zaka tunda zaka iya karɓar tashi a can, zaka karɓi hawa a can, ko ba kai ne ka sabbaba faɗuwa ba, ba kai ne ka sabbaba tashin ba. Amma yanzu kamar misali mai, sai zama ‘yan kasuwa sun ƙi fito da mai, kuma sakamakon ƙin sai da man da rashin fito da shi sai ya tsada, muguwar tsada. To kaga a nan gurin ai da sa hannunsu tunda akwai man, amma an ƙi siyarwa a kan ƙa'ida, ana fito da shi kaɗan kaɗan ana tsadanta shi tunda dole a siya, da shi ake zirga-zirga, ka ya zama kamar ɗan uwan abinci. Komai tsadarsa sai an siya, tunda wata harkar dole sai an yi tafiya an je za a yi ta, ko ta neman kuɗi ko ta ibada ko ta kasuwanci ko ta zumunta, dole sai an yi tafiya. Kuma tafiyar nan ba za a koma yin ta a ƙafa ba tunda an riga an wuce gurin. To kaga wannan idan da hannu a cikin tsadanta abin, to kaga bai kamata mutum ya jawo abin da zai tsada jama'a ta wahala shi kuma don ya samu kuɗi ba.
Wannan ta ce tana so don Allah ka ba ta addu'ar da za ta riƙa yi don ta rabu da mugun kishi.
To, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da zai auri na Ummu Salama ta gaya masa tana da matsaloli guda uku. Matsala ta farko ta ce tana da ‘ya'ya, kuma mutane ba kasafai suke son auren mace mai ‘ya'ya ba. Matsala ta biyu ta ce tana da shekaru, ko ba kasafai mutane suke son auren mace da shekarunta ya ja ba. Na uku tana da tsananin kishi, ko ba kasafai mutane suke son mace mai tsananin kishi ba, don sai ta takura ka ta takura kanta, ta wahalar da kai. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, to tsananin kishin naki zan miki addu'a Allah ya sassauta miki shi. ‘Ya'yan kuwa da kike da su, zan riƙe su fiye da yadda mahaifinsu ma ya riƙe su. Sannan shekarun naki, ni ma ai ina da shekarun, ba wai shekarun kika fi ni ba, ko.
Ko da ma mace ta fi ka shekaru, ai ba matsala ba ne. Aure shi ana iya samun shekarunku ɗaya ko kuma ka fita ko ta fi ka. Amma dai an fi so tsakaninka da matarka ya zama shekarunku bai nisa sosai ba. In kana 30 tana 25, ya zama dai kamar tana gaba kai mata girma Da yawa ba, duk da ba haramun ba ne kai mata girma da yawan, amma dai kamar an fi sakin jiki a yi mu'amala tare.
da yawa ba.
Haka wannan ya nuna kenan akwai addu'a da Annabi ya yi wa matarsa akan Allah ya rage mata kishi. Sai dai ba a rubuto mana ko an ruwaito mana wata addu'a sunanta addu'ar rage kishi ba. Kenan tunda ana yin addu'a kishi ya ragu, sai dai mu ce in kika yi sallah da daddare, kika tashi kika shafi'i da wutiri, kika yi addu'a, sai ki roƙi Allah cewa Allah, ina da zafin kishi, ina so ka taimaka min wato wajen sassauta wannan mugun kishin nawa, domin zai iya kaiwa ga zargi, kuma zargi zai iya kaiwa ga halaka.
Masha Allah. Akramakallah, idan mace tana jego ko jinin al'ada za ta iya ɗebe wa mijinta kewa?
To, malamai sun riga sun yi dogon bayani game da menene ya halatta ga mutum a lokacin da matarsa take yin jinin al'ada. Na farko dai, Alƙur'ani da ingantattun hadisai da haɗuwar kan malamai sun haɗu akan haramun ne mutum ya je wa matarsa tana jinin al'ada. Cikin aya ta 222 a cikin Suratul Baƙara, Allah ta'ala ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisa'a fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Suna tambayar ka game da mata da suke jinin al'ada, ka ce wannan ƙazanta ne, najasa ne, fa'tazilun nisa'a, ku nisanci mata, ma'ana ku nisanci saduwa da mata, fil mahid, a lokacin da suke haida, wala taqrabuhunna, kada ku kusance su kusanci na saduwa aure, hatta ya tsahurna, har sai jini ya ɗauke. Fa'iza ta tsaharna, idan sun yi wanka, fa'atuhunna min haithu amarakumullah, ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarki. Haka ya tabbata a hadisi wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, isna'u kulla shay'in illa nikah, ka yi komai da matarka lokacin da take yin jinin al'ada, amma ban da saduwa. Sannan haka nan malamai sun haɗu dukkaninsu ba wanda ya saɓa akan haramcin mutum ya je wa matarsa tana jinin al'ada. Kuma in mutum ma ya keta wannan doka yana sane ya je wa matarsa tana jinin al'ada, to sai ya yi abu biyu, na farko tuba da nadama, na biyu kuma kafara. Kafaran nan wata ruwayan ta zo dinare guda za a bayar ko rabin dinare. To sai malamai suka ce dinare yanzu ya kai kwatankwacin kamar 40,000, shi ne mutum zai bayar sadaka bisa gangancin da ya na jema iyalinsa yana sane kuma tana jinin al'ada. Suka ce shi kuma wannan wato rubu'u dinar, in ba shi da hali sai ya bayar da 20,000, ko kuma idan a farko farkon jinin al'adan ne sai ya bayar da wato 40,000, idan a ƙarshe ƙarshe ne sai ya bayar da wato 20,000 bayan ya yi tuba kenan. To menene to ya halatta ga mutum tunda wancan ya haramta? Abu biyu sun haramta: mutum ya je wa matarsa tana jinin al'ada ta gabanta, ko kuma ya je mata ta dubura, wanda Allah ya tsine ma mutumin da yake saduwa da matarsa ta inda take yin tutu, ta inda take bayan gida. Haramun ne. To da haka sai aka ce to kenan runguma da yin kiss, mutum ya yi wa matarsa kiss ko ya rungume ta, wannan duk ya halatta in tana jinin al'ada. Rungumemeniya da shafefeniya tsakanin miji da matarsa tana jinin al'ada bayan ta sa wandonta ko ta ɗaura zaninta ko ta ɗaura gyautanta, saboda kada daga wasannin kuma a wuce a je a yi abin da bai dace ba. Da haka shi ma wasan sai malamai suka kasa shi kashi biyu. Akwai wasa daga cibiya zuwa sama, Akwai kuma wasa daga cibiya zuwa ƙasa.
Na'am.
Suka ce mutum ya tsaya daga cibiya zuwa sama, wannan kusan sun haɗu akan wannan.
Na'am.
Daga cibiya kuma zuwa ƙasa, to nan ne suka yi saɓani cewa to in cibiya zuwa ƙasa ne, kamar wato karra'i ne yar'a haulal hima, yushiku an yaƙa fihi. Kamar mutum ne aka ce kakka shiga gonan nan kai kiwo, amma sai kawo awakinsa da raƙumansa da shanunsa a jikin shinge, a jikin danga, gefe-gefen.
Gefe-gefen gona.
To kaga gefe-gefen nan ƙofa fa suke nema, da sun samu ƙofa sai su afka ciki.
Sai su afka.
To saboda haka aka ce a ƙasa-ƙasa daga cibiya zuwa ƙasa, to nan gurin wato a yi taka tsantsan da shi domin a iya wucewa.
Na'am.
Saboda haka daga sama kuwa duk wannan guraren mutum yana iya yin wasa da jin daɗi. Dama akwai jima'i, akwai kuma istimta'i.
Na'am.
Shi istimta'i wato ba saduwa ne kawai ba, ya haɗa kiss da runguma da wasu abubuwa da ma'aurata za su yi a tsakaninsu wanda shari'a bata haramta ba, wanda zai kwantar musu da hankali ya kuma gamsar da su.
Na'am.
To amma abin da ya shafi saduwa ana al'ada, wannan ya kamata a yi nisa da shi da kuma abin da zai bayi zuwa ga a yi saduwar. Duk abin da aka san wasan zai iya buɗe ƙofa a kai ga saduwa, to an haramta abu kuma an haramta abin da zai kai ka zuwa garin. Alwasa'il laha ahkamul maqasid.
Na'am. Akramakallah, ga wata tambayar kuma mai alaƙa da wannan. Wannan kuma cewa ta yi ta taɓa baiwa mijinta dama ya yi mu'amalar aure da ita alhali tana cikin jini bata faɗa masa ba. Sai dai kuma jinin baya zuwa sosai a lokacin. Ta ce duk da ta tuba amma har yanzu abin yana damunta, yaya za ta yi?
To, wannan abin da ta yi ba ta kyauta ba, domin ya kamata mijinta ta sanar da shi cewa tana jinin al'ada tunda shi bai sani ba. Kaga a nan ba shi da laifi, ita ce mai laifi.
Na'am.
Ko kuma ke da kika yi laifin so ɗaya kin yi nadama, kin yi istighfari, kin tuba, to kin ga tuban da za ki ci gaba da yi shine kaɗai magani, tunda ke ba a ce ki kafara ba. Shi in ya sadu da ke yana sane shine zai kafara. Amma tunda nan bai sani ba, kaga ai ba a ɗora wa mutum laifin abin da bai sani ba.
Na'am.
Ke kuma da kika sani ɗin kin yi nadama, kin tuba, kina istighfari, to Allah ya yafe.
Amin ya Allah. Yusha Ubacha daga Kibiya ya ce ana yin ƙabli ko ba'adi a sallar nafila?
To yadda ake yin ƙabali da ba'adi a sallar farilla in an samu ragi ko ƙari a inda ake ƙabali da ba'adin, to haka nan ma ake yi a sallar nafila.
Shi kuma Isa Eji ya ce idan yana cikin yin wata ibada sai ya ga jama'a yakan dakata ya daina har sai sun tafi. Ya ce yin hakan yana da laifi ko kuwa?
Mutum yana da laifi yana tsakar ibada in ya ga mutane ya daina ko in ya ga mutane ya yi. A hali biyu, kana ibada ka ga mutane ka ci gaba da ibadarka, mutane ba sa nan, ma'ana kada ka yi ibada don mutane, kada ka fasa ibada don mutane.
Na'am.
Idan ka fasa don mutane, to kaga matsala ce, in ka yi don mutane matsala ce. Al'imamun Nawawi a cikin Al'azkar ya kawo cewa duka biyun matsala ne. Ƙirƙirar ibada ka ƙi sai don ana kallon ka, ko kuma ka fasa don za a kalle ka. To ina ruwanka da kallonka da rashin kallonka bai da tasiri wajen sa ka ko hana ka. So in ka san ka fara abinka don Allah, ka ci gaba da yin abinka don Allah.
Na'am.
In kuma ka san ba yi kake ba, to kakka yi kuma dan ka ga mutane ka ce to tun daga jama'a bari in tashi in nafila da yawa don su ce kullum ma haka nake yi. Kaga ibada a nan ta samu karaya saboda ba a gina ta akan ikhlasi da mutaba'a ba.
Akwai ibadar amma da mutum yana cikin yi dan Allah yake yin ta, idan ya ga mutanen kuma sai wani daɗi ya kama shi haka.
Wannan babu laifi dan ka fara ibada dan Allah, mutane sun gani ka ji daɗi, wannan jin daɗin ba laifi ba ne. Domin wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ina yin aiki mai kyau kuma sai in ji daɗi a raina wannan aikin da nake. Kuma in na yi aiki mummuna sai in ji zafin wannan aikin a raina. Ya ce wannan shine imani. So duk abin da kake mai kyau, kake jin mai kyau ne, kake jin daɗi a ranka, Allah ya taimake ka kana bauta masa, wannan abu ne mai kyau. Abin da aka hana taƙama da abin, ka dinga ganin cewa kamar kayi wani abin da ma dole a karɓa, ko kayi wani abin da ma dole ka wuce, ko kayi wani abin da ka biya ni'imar da aka yi ma.
To dama abin da ake so musulmi ya zamo akwai hubbun kamil da zullun tam. Wato a samu cikakkiyar soyayya tsakaninka da Allah da girmamawa, sannan kuma a samu ƙanƙan da kai da kwantar da kai daga gare ka. Sannan kuma akwai shuhudin ni'ima da kuma shuhudin taƙasir. Kullum ka dinga ganin Allah ya maka ni'ima da yawa, kuma kullum ka dinga ganin tawaya da kasawa daga gare ka. Kullum ka dinga jingina wa kanka tawaya da kasawa, kuma kana jingina Allah kamala da cika. Kullum ka dinga ganin to ni duk abin da aka yi min, to ni me na yi, me ma na isa na yi? Ai kawai sai dai Allah ya karɓa dan rahamarsa, ba dan mun isa ba, ba dan yayi ba, ba dan kaza ba. To haka ake so musulmi ya zama, ka ya daina yin ibada yana takama da ita, ko yana yin sabo yana alfahari da shi.
Menene hukuncin wanda idan an yi masa faɗa a kan sallah sai ya ce an ci masa mutunci? Daga Ɗanladi Gubuci, jihar Kaduna.
Ya dangana ga hanyar da aka yi masa faɗan. Akwai nasiha, akwai tozartawa. Wannan yana kurakurai a sallah, sai ka zo cikin jama'a ka tsinka shi, ka ganka nan sakare, sallan nan ma baka iya ba. Da Allah jibi shi sakare yadda yake sallah. To ai dole a nan gurin duk da sallah ce, amma hanyar da ka bi wajen karantar da shi ɗin baka bi hanya mai kyau ba. Da haka ya kamata ka koma gefe da mutum. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Da Allah na da wani kyauta da nake so zan ma. Amma ba kyauta ce ta kuɗi ba, ba kyauta ce ta wani abin duniya ba, kyauta ce ta addini. Ni Allah ya sa na karanta ɓangare kaza, na ga yadda ake ruku'u ana yin kaza da kaza. To amma yadda na fahimta sai na ga kamar abin ba haka kai ba. Kaga mutum zai fi sakin jiki da kai, ku koma gefe kai da shi, ba ma wanda ya san me kuka yi. Ta yawa ce, ka gansu me suke tana a gefe, ka ce a wani abu ne da ya shafe mu. Amma ba sai ka zo cikin jama'a, akwai wanda ma zai ganka kana kuskuren, in kai da shi ne ba zai faɗa ba, sai ya tunkari kana cikin jama'a yadda zai tozarta ka, sai ya zo ya kwatsa maka. To irin wannan ai kaga ba nasiha ba ce, tozartawa ce. Za ka yi sa malamai suka ce akwai farko bainan nasiha wa ta'ayir. A ta'ayir shine tozarta mutum da kuma kunyata shi a cikin jama'a. Ita kuma nasiha a gefe ake wa mutum ita.
To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya daidaita tsakanin mu, amin summa amin. Masu sauraron mu, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, sai fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. A kasance da mu a lokaci na gaba inda in Allah ya so za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu ba da gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد.